Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allahu yau zan nuna muku yadda ake transfer kuɗi daga cikin wannan application mai suna PalmPay. Da farko idan ka zo sai ka shiga cikin application ɗin. Idan ya buɗe maka, yanzu ni yau akwai ₦100 ta da ta shiga a jiya. Jiya ƙarfe 3n dare ta shiga. Nan za ka taɓa inda aka sa me ɗin nan. To bayan ka taɓa me ɗin nan, gashi can sun ce available balance daidai nan sama. Available balance. To nan ne balance ɗina ₦100. Idan na cire ta za ku ga gurin ya koma zero balance. To idan za ka cire wannan ₦100n, abin da za ka yi sai ka dawo home. Sai ka zo daidai nan inda aka sa send money. Kana zuwa daidai send money sai ka taɓa in a layi za ka sa gashi nan. Idan a banki za ka sa gashi nan bank account, sai ka taɓa daidai nan. Sai ka selecting bankin ka. Ni da Jaiz nake amfani. Bara in yi selecting ɗin shi. Yauwa. To sai ka zo nan enter bank account number. Sai ka rubuta number account ɗinka. Bayan ka gama sai ka zo ka sa amount ɗin da za ka sa. In 200 ce, in ma ₦100 ce ko nawa ce, in ma 90 ce, sai ka zo daidai nan sai ka sa. Sai ka dawo nan inda aka sa enter a message. Sai ka rubuta. Sai ka zo inda aka sa next ɗin nan. To ka gani yanzu gashi nan an sa to Ismail Sanusi gashi nan. Sai ka zo inda aka sa daidai pay ɗin nan. Yauwa, akwai lamba da ka sa security sai ka maimaita ta. Ni tawa 82 82 64. Yauwa, to ga nan, nan ƙasa daidai nan ƙasa an sa complete, sai ka sa complete. To shikenan, yanzu idan na koma balance ɗina za ku ga balance ɗin ya koma zero. In na dawo daidai nan me ɗin nan, gashi can ya koma available balance 00, babu komai a ciki kenan.